Kyautatawa zuwa ga iyaye wajibi ne a musulunci. Muzantawa zuwa gare su haramun ne a musulunci. Kyautatawa iyaye, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yana cewa,
yana cikin Sahihul Adabil Mufrad,
akwai mai wanda yake bugu mai volume biyu, a volume na farko a namba na 34 na cewa la a'lamu amalan aqrabu ila Allah azza wa jalla min birril walidaini. Yace wallahi bai san wani aiki ba da ke kusantar da mutum zuwa ga Allah kamar kyautatawa mahaifa. Ban san wani aiki da ke sa Allah yadda da mutum a duniya ba kamar kyautatawa mahaifa. Shi bai san aikin ba. Karkashin wannan ne wani bawan Allah ya zo ya same shi da bayanin cewa laifi yayi, laifin nan ya kai kisan kai, amma ya ɓoye bai gaya kuwa ba, me zai Allah ya yafe masa? Ibn Abbas radiyallahu anhu sai ya tambaye shi, sai ya ce mahaifanka suna raye? Sai ya ce a'a. Sai ya ɗauki lokaci mai tsawo yana tunani, can sai ya bashi fatawa, ka je ka yi kaza. Daga baya ake tambayan Ibn Abbas radiyallahu an, me kake fahimta da ka tambayi iyayen suna raye aka ce a'a kuma ka canja masa fatawa? Shine ya ce wallahi la a'lamu amalan aqrabu ila Allah azza wa jalla min birril walidain. Ban san wani aiki a duniya da mutum zai yi Allah ya yarda da shi ya yafe mar zunubansa ba, wallahi kaman kyautatawa gare su. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai ya ce birrul walidain kaffaratul kaba'ir. Mutum ko zunubai yake kaba'irai, birrul walidain kyautatawa iyaye na kankara kaba'irai a cikin sauƙi. Yace bai san wani aiki da ke kankare wa ɗan adam zunubai ba irin kyautatawa mahaifa. Shi bai san aikin ba. Allah ta'ala ka gafarta wa mahaifanmu, Allah ta'ala ka ji kansu, Allah ka kai haske zuwa ga kabarinsu, Allah ka ba mu ikon kyautatawa zuwa gare su bayan rayuwarsu. Waɗanda mahaifansu ke raye, Allah ta'ala ya ba su ikon kyautatawa zuwa gare su a cikin rayuwar tasu.